Idan ka ɗauko ruwa kuma, yanzu kuma ka buɗe rigima tsakaninka da Allah. To lokacin da ka buɗe rigima tsakaninka da Allah fa, ba za ka fita daga waccan ba, shi ma kuma mai ruwan yana bin ka ruwa, sannan kuma gashi ka saba Allah. Zaka ni bana baka shawara akan ka je ka ciyo kuɗin ruwa don ka ware waccan matsala, don matsalar ruwan ta fi matsalar wancan. Ka dai wani tunanin, ka wani lissafin, ka sake aunawa. Na tura masa addu'an Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace ka je kai ta wannan wurin, in kai isha, kai shafi'i da wutiri, duka rufe wani zauren hira da waso, Facebook, duk rufe su, labaran duka, kowane labari rufe shi. Yanzu kai ba labarai jin labarai ne a gaban kawa. Ka je ka tinkari wannan addu'a. Ina tabbatar maka, in dai da gaske ka tinkari wannan addu'a, wallahi ba za ka yi sati ba sai Allah ya kawo maka mafita. Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ya ta bil haƙƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ya ce, ai malam, na addu'a da ka faɗa, ya ce wallahi da na fara ta, ce a cikin kunci nake sosai, basussuka da damuwa iri-iri. Ce amma wallahi da na zo in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi, in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas, in ta karanto ta, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai tayi. Yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkoki na sun dawo sun ci gaba. In ce to kaga Allah kenan. Shi Allah an ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki. Akwai wanda muka je airport, sai ba a bashi, an ce ya fito amma ba a bashi wannan abu mai sunansa na hawa jirgi, ticket, ba bashi ticket ba. Kawai sai ya zo gurin ya tsaya, kawai ya ta la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yana nan zaune kawai sai gama mun taho mu kuma, sai jama'a suka bi wani agaggaisa, shi ba sai shigo gayyan mu har bakin jirgi, kawai sai shiga shi ma ya zauna. Shike da kawai sai aka daga aka tafi. Sai da muka sauka a ce, oh malam, kaga an mamaki. Ce wala ban da ticket. Sai da na zo aka ce ticket ya kare. Ce iko Allah kenan. Yace ni ne na ga mu'ujizar wannan addu'a, ni kam na ga mu'ujizar wannan addu'a. Akwai waɗanda kuma wani ya buga musu biza bogi ya tura su Saudiya. Masu wannan abu mai ake kiransu, agency nan, agent, ya buga musu biza duk ta boge suka hau jirgi. Malam, a Saudiya a kama ka da biza bogi. Suka sauka a Madina, duk aka duba system aka ga cewa ba su da biza, duk ta boge ce. Kaga mafi sauƙin abin da za a musu, a da su Najeriya. Mafi munin abin da za a yi musu, a kulle su kuma a hana su aikin haji. Malai suka yi ta wannan addu'a, la ilaha illallah al. Kowa dama aka duba su ta gaba sai ya ce ku koma can, da aka ware su, aka kai su wani daki, aka tara su, suna jira su ji ina Najeriya za a da su ko su jinu. Suna ta addu'a, suna ta addu'a. Sai kawai su ƙasar Saudiya suka ce, a to wai waɗannan ma me yasa, ina ma suka samu bizar bogen nan? Ya nuna ba laifinsu ba ne, don ga sunan kamfani, mai kamfanin nan ne turo su. Shi ko mai kamfani yana Najeriya, ba kamo shi za a yi ba. Sai suka ce to abin da za a yi musu shine sai an buga musu biza yanzu. Suka turo cikin bizozin da suka turo Najeriya, dole a turo biza 20 da wannan adadin nasu. Aka tura, aka turo bizar, aka yi musu biza nan take suna cikin Saudiya, aka ba su suka tafi. A guri ɗaya muka zauna da su a cikin hema suke mana wannan bayani, suka ce sun ga tasirin addu'a, da nu suna su jinu, amma ga su ana aikin haji da su. Kaga da yake ba alhakinsu. Na ce to ku ku sani ba? Ba su sani ba, amma ɗaya daga ciki ya ce shi ya sani, domin agent ɗin ya gaya masa, ya ce ka tsaya daga baya baya, idan ka ga na gabanka ya wuce to shikenan za ka wuce kai ma, in ka ga na gabanka ya samu matsala to kawai sai kai ta hamzu da Allah wa wakilu da la hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa addu'a idan mutum yana yin ta zaka shiga wani irin yanayi, musamman inda haƙƙinka. Wallahi in ka tsaya ka tsarkake zuciyarka ga Allah, ka tinkare shi da addu'a, wallahi zai maka abin da zaka yi mamaki, zai maka abin da zaka yi mamaki. Na a lokacin ƙarfinka ya ƙare, dabaraka ta ƙare, ka zubar da makamanka kaf, kayi saranda, Allah kawai ka sa a gaba. Da'awullaha mukhlisina lahu din. To a lokacin zaka ga abin mamaki.